Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 10 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiyya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya al'ummar musulmin Najeriya da na duniya baki ɗaya murnar zagayowar babbar sallah. A wata sanarwa da shugaban ya fitar da kansa a jiya Alhamis, shugaban ya buƙaci mutane da su yi amfani da lokacin wajen gudanar da addu'o'i da nuna godiya ga Allah. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya bayyana cewa har kawo yanzu jam'iyyar PDP jam'iyyar adawa ce mafi tasiri a Najeriya. Saraki ya bayyana hakan ne a wani taro da suka gudanar da shugabannin jam'iyyar a jihar Kwara. Ya ce PDP na iya samun nasara a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan kamfanin rarraba hasken lantarki a Abuja sun bayyana shirin su na tsunduma yajin aiki. Ma'aikatan za su tsunduma yajin aiki ne bisa gazawar da kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Abuja AEDC wajen gaza cika yarjejeniyar da suka cimma tun a watan Nuwamban shekarar 2024 da ta gabata. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai sun samu nasarar hallaka wasu shugabannin mayaƙan ISWAP uku a lokacin da suka kai wani hari a Malam Fatori da ke ƙaramar hukumar Abadam ta jihar Borno. A wata wallafa da mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad Zagazola Makama ya fitar a jiya Alhamis, ya ce nasarar ta samu ne a lokacin da aka farwa 'yan ta'adda ta sama da ƙasa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara ta tabbatar da hallaka wasu jami'an ta biyu tare da yin garkuwa da wani ɗan ƙasar China da kuma wani ɗan jihar Kogi a wani hari da 'yan bindiga suka kai a wajen haƙar ma'adanai da ke Orike Oke Ibo a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ton Ejire Adeyemi ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce bayan hallaka jami'an 'yan sandan 'yan bindigan sun kuma tafi da bindigogin jami'an. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.